Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar duniya, barkanmu da dawowa wannan karatu namu, episode 6, na shida kenan. Muna karatu na shida a cikin karatun hisabi, sannan muna ɓangaren harafi tukunna. Muna karatun mano, wato muna ilimin huruf tukunna, wato shine kusa-kusa da mutane. Shine bai da zurfi sosai. Wancan hisabi ya fi zurfi sosai, domin wannan shine wanda kowa zai fahimce, in ya fahimce shi zai fahimci wancan da izinin Allah. Wannan shine yake kusa-kusa da mutane, wannan harufan mutane wani bai iya rubuta sunansa ba, to insha Allahu in dai yana bibiye da mu zai ga ya ake rubuta suna, ɓangaren suna, sunan wane da wane ya yake, ya ake hukunci da izinin Allah, da izinin Allah kuwa. Yau mun zo da wasu haruffa masu rikitarwa a cikin sunaye wanda suke a baki, a bakin Bahaushe iri ɗaya ne, amma a rubuce da Larabci ba iri ɗaya ba ne ba. Kamar misali, a haka ake. To, don haka idan yanzu ka fara sauraron mu, a shiga YouTube channel namu mai suna Suraj Umar TV, a yi searching, za a ga alamar ƙararrawa, a danna mana, a yi mana subscribing da izinin Allah. Wannan alif a, kaga a sunansa, wannan ma kuma a. Bahaushe baya iya bambancewa tsakanin wannan da wannan a baki. In za a rubuta Abubakar, wannan za a ɗauka shine a farko. In za a rubuta Aliyu, kaga wannan shine a farko. Aminu wannan, ka gani? Asma'u wannan. To haka suke. Da haka sai a lura wanne suna ne in ka samu matsala hukuncinka bai tafi daidai ba. Da haka wa'innan suna da important sosai, suna da matuƙar muhimmanci sosai a kula da su. Wa'innan sunanka da me ya fara. Idan akwai a a ciki, to wacce a ɗin ce a ciki? Wannan ne ko wannan ne? Dole sai ka kula. In ko ba haka ba, to akwai matsala. Ya ake rubuta shi? To da haka sai ka kula tabbas. Da haka a kula da wannan, a kula da wannan. Suna za mu zo mu bambance ya ake rubuta sunaye, amma a wato a Aminu, Adamu, Adama, yawwa, Asma'u, duk irin waɗannan ne. Amma Aliyu, Abdullahi, Abdulkadir, Abdul, in dai Abdu ne, in dai Abdu ne, to wannan ake sawa. Da dai sauransu. To sai a kula wane ne sunanka a nan sai kai. Sannan akwai wasu guda uku su ma sunansu Bahaushe baya iya bambance su a baki. Amma a rubutu akwai sunaye masu wannan rubutun, dole sai an kula. Yanzu idan za ka rubuta Sani, kaga a baki Sani za ka ce, to amma kuma kaga sa ne, wannan ce ake rubuta, ita ce sa ɗin. Salisu wannan, duk wannan ake sa. Ka gani? Kautsar, Kautsar, ca ɗin wannan ce, haka ake rubuta. To don haka sunanka da me ya fara, in dai akwai sa a ciki, ka kula wacce ce a cikin nan sai ka ɗauka. In ko ba haka ba, hukuncinka ba zai daidai ba. A nan ake samun matsala. Wannan yana da matuƙar muhimmanci sosai. Wannan sa, in za a rubuta Asma'u, wannan sa ɗin wannan ce za a sa. In za a rubuta Suleiman, wannan ne. In za a rubuta wato Suleiman, yawwa, Sadisu, Sa'adatu, duk irin waɗannan ne, sai a kula. In za a rubuta Sagiru, kaga wannan za a sa, sa Sagiru. In za a rubuta Hafsa, Hafsa ɗin wannan ce. To da haka sai a kula wanne suna ne naka sai ka ɗauka. In ko ba haka ba za a zo a yi ta tafka. Da haka a kula wanne suna ne naka, wanne suna za ka sa da izinin Allah. Sannan karatu na gaba akwai ra. Ra ɗin ita ma ba a bambanciya. In za ta Ibrahim, ra wannan ce. Amma in za ta Murtala, Murta ba, wannan za a sa. To da haka sai a kula ihma wanne suna ne a nan sai a ɗauka da shi. Sai mu je na gaba akwai za. In za ta Zahara'u, kaga wannan za a sa. Ka gani? Zaharaddini, ka gani? Wannan za a sa. Zulaikha, wannan za a sa. To da haka sai a kula su ma wane suna ne ya zo da naka daidai sai ka ɗauka kasa. In ba ka ba Wato za a zo a yi ta samun matsala da izinin Allah. Don haka sai an kula sosai sannan za a iya rubuta wato suna kenan. Ka kula wane suna ne naka ya fara, sai ka zo ka yi aiki da shi. Sannan akwai wani gasu suma ha da ha, kaulasan da ka ƙarami, su ma ba a iya bambance su. In za a rubuta Kabiru wannan za a sa, amma in za a rubuta Hamisu wannan za a sa. To haka sai a ringa kula shi ma, sai a ringa wato Khadija, haka wannan ita ma. To duk haka dai sai a ringa kula insha Allah. Sai na ƙarshe akwai ha da ha, su ma suna da bambanci. Hauwa wannan za a sa, Haura'u wannan za a sa, amma Hamza wannan za a sa, Ibrahim wannan za a sa, ka gani? Habibu wannan za a sa, ka gani? To duk irin wannan insha Allah sai a ringa kula. A insha Allah a hankali a hankali za mu zo muna wato.